Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.
Abin da ina tunani shine ɗaya daga cikin manyan ƙariyanmu shine bisa manufa, wani ya ce bisa manufa. Sake faɗe ta bisa manufa, sau ɗaya har yanzu bisa manufa. Zama mai tsananin ƙaramcin gagarumar bayaswa. Ina so in yi magana da ku a wannan safiya rana kuma menene take. Ni ne mafi ƙanƙanta, Yesu kuma mafi girma. Amin. Kuma karanta ka a nan abin da Yohana mai baftisma ya faɗa. Aya 22, Yohana Sura 3, aya 22. Bayan wannan Yesu da almajiransa suka shiga ƙasar da bayan garin Yahudiya, inda ya zauna da su ya kuma yi baftisma. Amma Yohana ma yana yin baftisma a Ainon kusa da Salem, domin akwai yalwar ruwa a can. Mutanen kuwa suka ci gaba da zuwa ana yi masu baftisma, domin ba a jefa Yohana a gidan yari ba kuma. Don haka akwai ruɗani tsakanin wasu almajiran Yohana da wani Bayahude a game da tsarkakewa. Sai suka zo gun Yohana sun yi ƙara, kuma ina so ku saurari wannan. Malam, mutumin da yake tare da kai a wancan ɓangare na kogin Urdun, a ketaren Urdun, kuma ga wanda kai da kanka kake ba da shaida, yana yin baftisma kuma kowa yana taruwa zuwa gare shi. Ba su da bambanci da mu. To Yohana, mun samu matsala, Yesu yana samun babban taro fiye da kai. Kowa yana taruwa gare shi. Ta yaya a duniya za mu sami gasa tsakanin ikkilisiyoyi akan wacce tafi girma? Mun shiga yanki mafi talauci na St. Louis mun kuma fara majami'a. Mun kuwa sami wasu majami'u kewaye a can da sun yi fushi, domin wannan babbar ma'aikatar bishara ta shigo yankinsu tana kuma fara majami'a, domin suna tsaro za su rasa mambobinsu, kuma iyakar abin da mun so mu yi shine mu shiga can mu yi musu albarka. Kuma na yi tunanin wannan mai abin ban dariya ne. Da ya ce to shi ma yanzu yana yin baftisma, kowa yana zuwa gare shi, kowa yana taruwa gare shi. Wayyo, amma Yohana yana da cikakkiyar amsa. Yohana ya amsa, mutum ba zai iya karɓan komai ba, ba zai iya ce komai ba, ba zai iya ɗaukar wa kansa komai ba, sai ko an bashi daga sama. Yanzu ka saurari wannan, dole ne mutum ya gamsu ya karɓi kyautar da aka bashi daga sama, don babu wata tushe. Don haka, kowane ɗaya daga cikinku yana da baiwa da duk wata wane ne, idan yana tsaftace ɗakin bayan gida ne, to ku gamsu da shi, saboda akwai buƙatar kowane mutum a wani wuri. Ina yin magana ga na manta dai da abin da yake kiran kansa fasto mai zartarwa ko menene. Menene ɗataccen matsayinka? Fasto mai zartarwa, na same shi daidai? Sai na ce, me kake yi? Sai ya ce, oh, wani lokaci ina wanke bayan gida, kuma na yi tunanin. Ina ƙaunar mutane da ba sa tunanin sun fi ƙarfin yin kowanne abu. Amin. Ba shi da yawa yanzu, amma sa'ad da farko na sami baptisma cikin Ruhu Mai Tsarki can a baya a wajajen 1970, kowa ya damu game da ko menene baiwarsa. To menene baiwarka? To menene baiwarka? To menene baiwarka? To menene baiwarka? To zan iya faɗa maka wani asiri? Mun damu da 'ya'yan sosai fiye da yadda muke damuwa akan baiwar.
'Ya'yan Ruhu: ƙauna, farin ciki, salama, haƙuri, kirki, alheri. Waɗannan su ne abubuwan da ya kamata mu damu a kai. Sai baiwan za su bayyana, su kuma nuna kansu. Yohana ya amsa, ina son karanta wannan, mutum ba zai iya karɓar komai ba. Ba zan iya ba, ba zan iya yin wannan kawai domin ina so in yi shi ba. Baiwa ce daga sama, kuma kada mu taɓa yin kishi da baiwar wani ba. Zan faɗa muku me yasa. Kamar a zahiri faston ku na iya waƙa. To, ka sani zan so in yi waƙa ba na yi. Suna kashe na'urar ƙara murya na lokacin sujada. Domin babu wanda ya san ɗacecen ma'aunin ƙarfin murya da nake waƙa a kai. Kuma murya na ya ɗan bambanta, ya ɗan zama daban kaɗan, musamman ga mace, amma abin sha'awa sosai Allah ya watsa shi a duniya baki ɗaya. Don haka, ko abubuwa da muke ganin matsala ne, kamar kullum ina ƙin muryata, domin ina iya ɗaukar waya a cikin otal duk lokacin da nake so in yi, kuma su ce i ranka ya daɗe. Amma abu mafi ban dariya da ya taɓa faru da ni shine na kira inda ake kwalliya don yin ado a fuska. Sai suka tambaye ni idan ina da wata gashi a fuska. Kuma ban gane ba da farko, sai na yi tunani to, i duka mu muna da ɗan kun gane ‘yan ƙananan gashi. Sai ta ce a'a, ina nufin kana da gemu ko gashin baki? Na ce ba ni da ko ɗaya, ni mace ce. Oh, yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri. Amma ka sani ya amfane ni ma domin mun tafi wani majami'a a Chicago, kuma yayin da muna ajiye motar mu sai wani mutum mai babur ya shigo sama kusa da mu, kuma yana da dogon gashi zane duk jikinsa, rigarsa ta jacket ba shi da dogon hannu da wani babban ɗagusasshen murya, sai ce, kin san me? Kin canza rayuwa na, amma sai da na saurare ki na wata 6 kafin na san ke mace ce. Don haka ko da baiwarka ne zama da ɗan bambanci. Allah ya yi kowanne ɗayanmu da hannunsa a cikin uwarmu. Mu ba kuskure ba ne, mu ba kuskurarru ba ne. Launin fatar mu ba kuskure ba ne, jinsin mu ba kuskure ba ne, mu ba. Kowa yana nan daidai da abin da Allah yake so su zama. Kuma ka sani abin da na koya a ƙarshe, Allah ya ce kada ki taɓa yi kishin baiwar kowa ba. Yanzu saurari wannan domin na sa wannan a cikinsu don ku ji daɗi, ba domin ku yi kishi ba. Don haka, kana iya jin daɗin yin wa'azina, amma dukan abin da waɗannan baye-bayen suke yi shine sani aiki. Don haka kada ka taɓa yin kishin kowa ba, domin ko da kana da abin da suke da shi idan ba a shirya ka don kula da shi ba. Da na so ni ne fasto majami'a kamar wannan. To, a'a ba ka yi ba. Domin bari in faɗa maka wannan awa ɗaya da muke ci a nan shi ne kaɗan ƙanƙanin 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 abin da ake buƙata. Don haka, ka yi murna da wane ne kai. Babu abin da ya fi muni fiye da rashin son kanka. Ko ka sani idan baka ƙaunar kanka ba za ka iya ƙaunar wani ba? Domin ba za ka iya ba da abin da baka da shi ba. Sai ka samu ƙauna cikinka saboda ka ba da shi ga wani. A lokacin baya na karanta ta, Yohana ya amsa mutum baya iya karɓar komai ba. Ba zai iya da'awar komai ba. Ba zai iya ɗaukar wa kansa komai ba.
Wani ya ce babu komai. Sai kamar yadda aka bashi daga sama, dole ne mutum ya gamsu da abin da aka bashi daga sama, babu wani tushe. Ka sani babban abu ne ka san abin da za ka iya yi, amma ka sani watakila ma ya fi girma kaɗan da sanin abin da ba za ka iya yi ba. Domin mutane da yawa suna ƙoƙarin aikata abin da ba za su iya yi ba, sai kuma a ƙarshe su kasa yin abin da za su iya yi idan za su yi hakan. Na yi ƙoƙarin koyi yadda ake buga jita kuma yatsuna sun yi gajeru, ba za su iya ritsuwa ba, kun sani, ba za su kewaya ba. Sai na kasa waƙa ko kaka don haka, kun sani. Sa'annan kuma ya ce, aya 30, dole ya ƙaru, amma dole in ragu. Yana da kyau ka san inda kake koda a lokaci daban-daban. Kun sani Yesu ya ce babu wani mutum a duniya wanda ya fi Yohana mai baftisma. Kuma duk da haka Yohana ya san lokacin jan baya. Ya kuma bar Kristi ya zo gaba yayin da zai koma ga ainihin inda ya fito sosai. Kuma fasto da ne muna magana kafin fara sujada akan barin abubuwa da kun sani cewa bai kamata kuna ƙara yin su ba. Kun sani kawai domin za ka iya yin wani abu bayan nufin ka riƙa yin sa ba. Kuma mutane da yawa har yanzu ke ƙoƙarin aikata abubuwan da Allah ya gama da shekaru 10. Kawai domin Allah ya sa ka yin wani abu a nan na shekaru 5, ba yana nufin yana so ka yi shi har yanzu ba. Idan kuma kana maƙalewa ga abubuwa da Allah ya gama, zai sa ka rashin farin ciki. Babu farin ciki sosai. Dole ya ƙaru, amma dole an ragu. Ina kira wannan ni mafi ƙanƙanta, Yesu mafi girma. Ni ko son kai alfahari ne kawai. Kuma babu wani ɗan adam a duniyan nan wanda ba shi da aƙalla wasu matsala da girman kai. Kuma yawancinmu muna da babbar matsalar da girman kai shine sa'ad da kana da girman kai, kakan zama mai girman kai sosai ka yarda kana da shi. Kuna tunanin zan iya gane koyar da, kana tunanin zan iya sayar da jerin koyarwa da ke game da kawai idan kawai na saka girman kai a gaban shi, sai dai ka ɓoye kyakkyawan abubuwa a ƙarƙashin sauran sunayen. Ka yi za ka samu wasu sunaye da za ka sa a kai wanda yana kamar zai yi maka wani abu, sai ka ɓoye kyakkyawan abubuwa a cikinsa. An jefa Iblis daga sama saboda zunubin fahariya. Ina ganin girman kai ya zama karɓaɓɓen zunubi. Kamar sauran zunubai da yawa, kamar kishi da yana irin zama karɓaɓɓen zunubi. Kuma Littafi Mai Tsarki ce kishi zai ruɓar da kashinka. Ina mamakin mutane nawa ne ba su da lafiya domin suna da babbar matsalar kishi. Bari an kawai jefa wannan waje domin na gaskanta wani yana buƙatar ta idan kana da ɗan uwa wanda kana kishinsa. Domin suna da kuɗi fiye da yadda kake da shi, ko kuma suna watakila kana ganin iyayenka sun fi son sa, ko wani a nan yau yana buƙatar ya tuba saboda wannan ya kuma bar zancen. Yanzu ina magana da ku game da Ruhu Mai Tsarki a yanzu. Kana buƙatar barin wannan. Kishi na maishe ku ya mutsatsu. An jefar da Iblis daga sama saboda zunubin girman kai. Ishaya Sura 14 aya 12 zuwa 15. Yaya ka faɗo daga sama, yaya mai kawo haske da tauraron rana ɗan safiya? Yaya ake yanke ku zuwa ƙasa, ku da kuka rage ƙarfin al'ummai kuka soke su ƙasa-ƙasa, ya mai maganar sabo, sarkin Iblis na Babila. Yanzu idan kun duba ayoyi 13 da 14 sa'ad da na karanta wannan, a waɗannan ayoyi biyu sau biyar za ku je na cewa zan yi.
Waɗannan kalmomi ne masu hatsari. Na lura Bulus cikin wasiƙun so da yawa ko da yana yunƙurin tafiyan wani wuri zai ce idan Ubangiji ya yarda, zan zo in gan ku a nan ko can. Gaskiya ina so in zo in ziyarce ku in kuma Allah ya yarda. Zan zo. Sai ka ce a zuciyarka, zan haura zuwa sama, zan ɗaukaka kursiyina sama da tauraron Allah, zan zauna a kan dutsen majalisar arewa, zan haura a sama da giragizai, zan sanya kaina kamar maɗaukaki. Sai Ubangiji ya ce, duk da haka za a sauke ka ƙasa zuwa Hades, zuwa cikin ramin wuta, yankin mutuwa. Sa'ad da muka ɗaga kanmu sama, Allah ya jawabta ya sauke mu ƙasa. Amma idan za mu kaskantar da kanmu a ƙarƙashin hannu mai ƙarfi na Allah, zai daraja mu. Kowane abin kirki da kai ko na mun iya yi, muna iya yin haka ne kawai domin alherin Allah da yana aiki ta wurin mu. Har yanzu ba a ga abin da Allah zai iya yi ta wurin kowane mutum ko mace ne wadda zai ba wa Allah dukan girmamawa ba. Wani lokaci da zarar mutum ya yi, da zarar za su zama da girman kai, sai kuma dole Allah ya bar amfani da su, domin sun daina ba shi ɗaukaka. Ka sanin Littafi Mai Tsarki ya ce kada ka bar hannun hagunka ya san abin da hannun damanka yake yi. Kuma ina tunanin wannan yana nufin cewa a sa'ad da ka yi wani abu mai kyau ga wani, kada ka ko zauna kusa kana birgima cikin tunani game da yadda kana da kirki. Duba, idan Allah ya yi mani alheri na kuma yi wa'azi masu kyau guda biyu a nan. Sa'ad da na bar na bana buƙatar in sake yin tunani akan wannan kuma ba, ina godiya ga Allah da ya taimaka mani. Na faɗa wa Dave da muke zuwa nan yau. Na ce zama a nan yanzu bana ji kamar zan iya wa'azi saboda rashin shiryawa da kuma gajiya. Na tashi tun da ƙarfe 2:30 na wannan safe. Mun yi ta gwada abin da za a yi, mu halarci aure. Na yi barci a daren jiya, dole in tashi da sammako domin in tattara kayana, in kuma tashi zuwa nan da jirgi. Kuma yawanci idan dole ne in tashi da sammako in yi wani abu, to ba na barci mai kyau ba kuma don haka. Ban yi barci mai kyau ba kuma na gaji, kuma ina zaune a cikin wancan jirgin sai na yi tunani. Ubangiji, idan wani abu ya faru a nan, bari ya zama kai ne. Kuma mai gidana yana da babban misali, ya ce kina tunashe ni da ɗaya daga cikin waɗancan 'yar tsanan da ake jan zare su yi motsi, yana kamar. Kuma sa'annan sa'ad da kika lokaci yayi na tsayawa a baya bagadi, Allah zai fara jan zaren. Ba haka ne da yake ba? Kai, muna buƙatar mu ba mu Allah ɗaukaka fiye da yadda muka taɓa yi. Don komai, mu kuma yi godiya don duk abin da muke da shi. Kun sani yin gunaguni zunubi ne, ko kun san wannan? Zunubi ne, yin gunaguni zunubi ne. Wannan yana ɗaya daga cikin manyan zunubai da Isra'ilawa suka aikata a cikin daji, yin gunaguni. Kuma menene Allah ya yi masu? Sun yi gunaguni, har ma sun yi kuka akan mu'ujizar mana. Sai daga ƙarshe macizai suka shiga sansani, sai su 23,000 sun mutu a cikin kwana ɗaya, kuma saboda kawai sun yi gunaguni ne. Ina mamakin aljanu nawa ne muka bari sun shige mu. Haba mana. Menene kowane ɗayanmu yana da shi da sai ya yi gunaguni a kai? Ina nufi na kasance a ƙauyukan Afirka inda suna tafiya mil da mil kowane rana domin samun ƙazantaccen ruwa daga kogi da ke cike da cututtuka domin su kawo gida, kuma dole su sha su yi amfani da shi. Kuma zan iya tafiya zuwa cikin ɗakin girki da dukan ɗakunan wanka na, in kuma kawai kunna ruwan ɗumi ko sanyi kamar yadda nake so. Wayyo, mun samu da yawa da za mu yi godiya domin su, sosai da za mu yi godiya domin su. Amma kun sani domin mu ‘yan Adam ne, sai dai kun tsaya a kai sosai yana kamar yawan samun mu, yawan gunaguni a kan abin da ba mu da shi.
Amma ba dole mu zama haka ba. Kuma zan gaya muku abin da ina tunani shine ɗaya daga cikin manyan ƙariyanmu. Shine bisa manufa, wani ya ce bisa manufa. Sake faɗe ta bisa manufa, sau ɗaya har yanzu bisa manufa. Zama mai tsananin ƙaramcin gagarumar bayaswa. Na sani ko ta yaya kuma na gode wa Allah domin na sani shine kawai daga lokacin da muka fara wannan hidimar da inda ko ina ma begen samun wani irin nasara da sai mun tabbata muna kula da talakawa. Ba ni tunanin ikkilisiya za ta iya kiran kansu ikkilisiya da gaskiya idan ba sa taimakon talakawa. Kuma yaro Yesu ya ce a Matta 25, idan ka yi haka ga mafi ƙanƙanta na waɗannan ‘'yan uwana ka yi mani. Idan kuma ba ka yi masu ba, ba ka yi mani ba, yana ɗaukan shi ta musamman. Ka yi tunani akan wannan. Idan ka yi haka ga waɗannan ‘'yan uwana, ziyarce su a kurkuku. Muna da babban ma'aikatan kurkuku. Muna sanya ɗaya daga cikin littattafai na a kowane kurkuku a ƙasar Amurka. Kowane kurkuku ta jiha, kowane kurkuku ta jiha da wasu ƙasashe da yawa, sama da miliyan 3 ko wani abu kamar haka na manta. Kuma ku kula yaumin taimaki mutanen da suna da ƙaranci fiye da ku, waɗanda ba su da sa'a kamar naku kullum. Yabi mutane, ku gina su. Daga mutane, kada ku ƙayar da su, kada ku nemo abu ɗaya da yake ba daidai ba cikinsu, muna kuma yi magana a kai dukan lokaci. Ku ƙaunaci mutane a yadda suke ba a hanyar da kuke so su zama ba. Amin. Menene Bulus ya ce game da girman kai da son kai? Kawai ni, menene ya ce? Ya ce an gicciye ni tare da Kristi. Ba ni ne kuma nake rayuwa ba, amma Kristi ke rayuwa a cikina. Rayuwar da ina yi yanzu kuma ina rayu da bangaskiya cikin ɗan Allah, amma suka ce ainihin fasarar shi ne ina rayuwa da bangaskiya cikin Allah. Amma kun gane abin da yake faɗi, mun karanta waɗannan abubuwa kuma yana kamar ɗan ƙaramin nasi mai daɗi, amma ya ce ba ni nake rayuwa kuma ba. Kristi ne yake rayuwa a cikina. A wani zancen yana cewa, na rabu da kaina yanzu kuma ina cike da Allah. Bulus ya yi addu'a a cikin Afisawa cewa mu kawai zama jikuna cike da Allah. Ya Ubangiji, jiki cike da Allah kawai. Menene zai faru idan ikkilisiya a gaskiya ikkilisiya ce? Menene zai faru idan duka muna ƙaunar Allah kamar yadda ya kamata mu yi, bari kuma Allah ya yi amfani da mu kamar yadda yake so? Mun tabbata ba za a sami matsalolin da muke samu a duniya a yau ba. Da yawan abin da ke faruwa a duniya a yau laifin ikkilisiya ne. Yanzu ina so in baku albishirir, Bulus ya ce shekaru 20 bayan tubansa. Wancan ya sa ni murna. Na yi tunani godiya ga Allah na sami ɗan lokaci domin in aiki akan wannan. Amen. Yanzu ina da shekara 45 cikin bishara kuma har yanzu ina aiki a kansa. Don haka yanzu za ku iya jin daɗi game da kanku idan har yanzu kuna da ɗan sauran tafiya. Ko ka san abu mafi girma da Allah zai cece ka daga ciki shine kanka? Ka san cewa babu wani abin da ya fi ban mamaki fiye da kada ka zauna kawai ka kuma yi tunani a kanka dukan yini.
Ina nufin kana magana akan wasu yanci yanzu, wancan wasu yanci ne. Wayyo! Kai, na saba ji da kaina kawai, kuma har yanzu ina da ni da yawa a can ciki, amma akwai da yawan ƙasa da yadda na saba zama. Zan yi aiki a kansu har sai Yesu ya dawo ya ɗauke ni. Amin. Ba na son zama mai son kai ko mai son komai sai ni. Ina son ba da duk abin da zan iya badawa in kuma sanya murmushi a fuskar sauran mutane. Ina so in tashi kowace rana, kowace rana, in kuma ce, Allah, me zan iya yi wa wani yau, kuma waye zan iya taimakawa yau? Zan ba ku labarin da ina gani yana da ban sha'awa. ‘Yata ta tafi shagon sayan kayan abinci, ta kuma bar jakarta a cikin motarta, don haka sa'ad da ta kai wajen fita, ba ta da katin biyan bashi ɗinta, don haka ta gaya wa yarinyar ta ce, idan za ki riƙe waɗannan kawai, zan gudu waje in samo katin biyan bashi na in dawo. Ta ce, a'a, kada ki damu. Ta fitar da katin ɗinta na biyan bashi, ta biya kuɗin kayan ‘yata. Yanzu ka san abin da nake so game da labarin nan, ta shirya. Ta ɗauki wannan katin biyan bashi don yin aiki da ita, ta kuma yi niyyar ta albarkaci wani a wancan rana. Kuma ta shirya. Ba ta buƙatar ta je ta yi shiri ba, tana shirye.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.